Mutumin da yake so ya fito ya rigima da Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, muna gaya masa ya fito mu haɗu a goman ƙarshe. Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya kunce mana takunkumi. Daga yau babu gudu babu ja da baya a cikin wannan al'amarin na siyasa.
Shin AA Zaura takarar sanata kake ko takarar gwamna ko takarar dan majalisa? Idan takarar sanata kake yi, ya za ka yi da Malam Ibrahim Shekarau? Ka je garin Zaura ka gani, billahi lazi sai ka zuba da hawaye.
Mu 'yan midiya ana ganin mu da mutunci da daraja, sai ka zuban mana da mutunci gamboliya. Ka je wajen mutumin nan ya baka 50,000 na menene, kuma zaka zo ka ce zaka kama cunar rigarsa ka ce zaka yaga? Bai kamata ba. Mu 'yan midiya shikenan mun zama gaiwa ci jikinki.
Kai kanka ka san cewa gwamnatin jihar Kano ta yi maka gingirin. Kwamishinancin ma da kake yi ba fa kai kake riƙe kwamishinancin nan ba. Mu za ka zo ka mulka bayas bano ba za ta sabu bindiga a ruwa.
Wa'annan wa'insu mutane ne wanda ba su ma san waye Murtalan ba, su kuma ba za ka hana su su faɗi magana su ba. Amma ina so in gaya maka, a cikin mutanen da suke kan layin su gaji buzun Baba Ganduje, Goggo ba kuskure ta yi ba gurin ambatar Murtala a matsayinsa na ɗan takarar gwamna.
Mai girma gwamna, ka bar demokaradiyya ta yi aikinta. Abubuwan nan da yawa ka gani na misalai. In kana so kai gyara a zaɓen nan da za a yi, wallahi wannan shugaban jam'iyya mai tsiya-tsiya matsala ne a jihar Kano.
Idan kuka biyo mu sanna hankali, za ku ji yadda cikakken shirin yake a wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shiri na Harshen Alƙalinka. Shirin da kan baiwa 'yan siyasa daga kowace jam'iyya damar yin tsokaci game da yadda al'amuran siyasar wannan lokaci ke ci gaba da garawa. Amma fa bisa doka, kamar yadda a sashi na 39 na tsarin mulkin wannan ƙasa ta yi tanadi. Sunana Abbas Salisu Sauran Ɗinki da ke riƙe da akalar shirin halin yanzu. Yayin da al'umma ke ci gaba da kokawa game da yadda al'amuran rayuwa ke ƙara ƙamari, hususan kan matsin rayuwa da hauhawar farashin kayan masarufi da suke fuskanta, wanda wasu ke alakanta hakan da irin tsare-tsaren da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke bujiro da su ta fuskar karya darajar naira da ake maganar yanzu ta yi faɗuwar guzma. Jam'iyyar PDP babbar mai hamayya ta yi kira ga shugaban bankin ƙasa Godwin Emefiele da ya gaggauta yin murabus daga shugabancin bankin saboda gazawarsa na shawo kan wannan matsala. Wannan kira dai ya fito ne ta bakin sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Kola Ologbondiyan yayin wata ganawa da ya yi da manema labarai a birnin tarayya Abuja a wannan Alhamis ɗin. Yana mai kira ga hukumar yaƙi da 'yan rashawa ta EFCC da bayan Emefiele ya yi murabus ta kuma binciki irin harƙallar da suke zargin tawakana a babban bankin na ƙasa, wanda suka ce ita ta yi sanadiyar karyewar da tattalin arzikin wannan ƙasa ya yi, da a yanzu aka kai jallin ana sauya dala guda a kan kimanin naira 164, saɓanin yadda gwamnatin ta same ta a shekarar 2014 da ta gabata. To amma a hange na 'yan gwagwarmaya irin su Honorable Amanan Layi Ahmad Muhammad, duka ba wani abu ne ya jawo aka samu kai a cikin irin wannan hali ba, face rashin kishin ƙasa da ya samu rauni a zukatan waɗanda ludayinsu ke kan dawo.
Ba wata ƙasa da za ta dinga ciwo wannan bashi wanda ba zai biya kansa ba, wanda ɗan ƙasa bai gani a ƙasa ba, sannan a tunani tattalin arziki zai farfaɗo. Ba a tabbas gwamnati wanda ta ante kuɗi ba, abin da muke cewa recurrent expenditure. Na ukun su kuma, ƙasa irin tamu kuma kusan kashi 90 komai shigo da shi kake, ka dinga rugurguza darajar kuɗinka, sannan kuma at the same time ka dinga ƙara haraji na babu gaira babu dalili. Kaga an ƙara VAT, an ƙara kuɗin fito ba ɗaya ba ba uku ba, an maka devaluing ɗin naira ɗinka by over 300%. A yau sai ka mika naira 565 sannan za a baka dala ƙwaya ɗaya. Sai a dinga fakewa wai komi shigo da shi ake. Saboda karan da kake shigo da komi sai ka ƙarfafa darajar naira ka. NNPC ɗin nan yanzu baki ɗaya an dunkule ta, sai da ita za a yi. Gas ɗin da mu ne na huɗu arzikinsa a duniya. Yau in ka dai Nijar, keji mai nauyin 12.5 naira 1,500, amma yau gashi sai ka siye shi naira 7,000 a ƙasar ka. Kuma za ka ga in ka san inda ake haƙan mai, wannan wutar da ka gani ana ƙonewa, wannan bulbul, to wannan gas ɗin ne. Su da su mai da shi gas ɗin, gwamma su ƙona shi. Kuma Allah ya ji kan baban gida, ba dan ya mutu ba, Allah ya ji kan Janar Abacha. Gashi sun mana kamfanin gas ɗin LLG, amma wai a ce a'a, ɗan ƙasa a yau bai isa ya mori arzikin ƙasarsa ba. Yau a shekara 6 ba matatan mai guda ɗaya da take aiki. To babban musifa ma, za a ci.
Gaba da sara dadudduka, sannan hamada za ta zo ta cinye mutanen arewa. Duk wanda yake da ɗigon imani a zuciyarsa yanzu, wallahi sai yayi wa ƙasar nan kuka, ya san ba daidai ake tafiya ba, Malam Abbas.
Honorable Amanan Layi Ahmad Muhammad kenan a wannan jiha. To daga wannan mu shiga cikin siyasar ka'in da na'in da za mu fara daga batun zaɓen shugabannin jam'iyyar APC a matakin wannan jiha wanda ake sa ran gudanarwa a ranar 16 ga wata mai kamawa, inda Kamalu Tulu Sabon Sara ke cewa babu wanda ya fi dacewa da sake zamowa shugaban jam'iyyar a matakin wannan jiha face Abdullahi Abbas, domin wai da sabon gini gara yaɓe.
Jam'iyya Abdullahi Abbas a shugabanci shine amsa, shine jajirtaccen ɗan jam'iyya, shine cikakken ɗan gargajiyar Gandujiya. Don haka maganar da muke a jihar Kano, Abdullahi Abbas yana nan zama daren dam, shine shugaban jam'iyyar APC a yau, gobe ma shine da yardar Allah. Jabbal Kalam Abdullahi Abbas shine zai dawo, domin da sabon gini gwara yaɓe.
Amma baka jin ana maganar akwai waɗanda aka turo daga sama wanda ake tunanin masu za a bawa shugabancin?
Sama ba ta tare da kowa sai Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, bakaniken jihar jam'iyya a jihar Kano. Shi yasa muke gaya al'ummar jihar Kano, Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, guduma rushe gini, bakaniken jam'iyya shine zai dawo da yardar Allah, domin duk masu wa'annan gunaguni wallahi kuma da kwalamar ku. Abdullahi Abbas jagoran jam'iyyar APC shine amsa, shine zai dawo. Dole mu yaba shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Garban Ƙauye Fara yanda ya ce lalle lalle sai Abdullahi Abbas.
Sai dai Kamalu Tulun na faɗin haka, sai gashi kuma Musa Zankan na cewa dama irin wannan rana suke jira, to kuma gashi Allah ya yi dare gari ya waye.
An ce duk faɗin gona akwai kunya ƙarshen ta. Mai Mala Buni yana bin state wa state yana dawo da 'yan jam'iyyar adawa cikin jam'iyyar APC. Amma yau Audu Taranci ba shi da wani buri, yaya za a iya fitar da mutane daga cikin jam'iyyar nan? Don haka nake so in gaya wa al'umma, yau Audu Taranci ya ci shinkafar ƙarshe a cikin wannan kwararo.
Kana kwasana da maganar da ake faɗin cewar ɗorawa za a yi kamar yadda aka yi a mazaɓu da ƙananun.
Al'ummar jihar Kano, mu ba ma yin sa. Mu 'yan tsarin gidan Barau I Jibrin ba mu yarda da shi ba, sakamakon irin abubuwan da ake yi. Kai Malam Abbas fa shine fa ya jafa wannan jam'iyyar fa har ta kai inconclusive. Babu human relation, sannan kuma babu wani abu wanda zaka je ka karbo daga wurin mai girma gwamna a yadda za a zo a jika anta 'yan jam'iyya. Sai Barau I Jibrin dan yanzu ya zo ya samu dama, yana amfani da damar sa, shine kuke jin haushin sa. To ba ma son takara daga wajen ku, Allah shine yake ba da takara. Sannan wannan kwamishina da kake kankan ba wai ana cewa kai dan takara ne, la ilaha illallah, ni dariya ma kake bani. Kai kanka ka san cewa gwamnatin jihar Kano ta yi maka gingirin. Kwamishinancin ma da kake yi ba fa kai kake riƙe kwamishinancin nan ba, wa'ansu ne fa suke juya kwamishinancin fa. Mu za ka zo ka mulka bayas bano ba za ta sabu bindiga a ruwa.
To amma fa watakila Musa Zankan ɗin bai yi hadani da wani hanzari da mutane irin su Muhammadu Koguna ke da shi ba kan yadda ya ce Abdullahi Abbas ɗin tuni ya yi nisa wajen kaiwa ga cin da suke masa fata.
Ina so in gaya al'ummar jihar Kano cewa wannan magana da ake ta shugabanci, wallahi Abdullahi Abbas da ikon Allah shi zai ci gaba. Babu wani galmashura a jihar Kano da zai fito ya nuna cewa yana da wata buƙata a jihar Kano. Mu 'yan jihar Kano mu yarda da wannan tsarin. Abin da muka sani shine idan ana maganar zaki ba wanda zai magana kura. Don haka Abdullahi Abbas zaki ne, ya firgita mutanen nan, ya tsorata su. Wallahi ko kuna so ko ba kwa so, shi za a jihar Kano.
So aka fa daga karamar hukumar kamata birni fa akwai waɗanda ake cewar ya kamata su fito, amma ce sun ma amsa gayyatar.
A jihar Kano ba a hana kowa ya je ya nemi abin da yake so ba. Duk wanda yake so ya nema, in ya samu zai samu. Amma muna tabbatar muku da cewa wannan tsarin da ake tafiya a jihar Kano, Abdullahi Abbas za a yi, shine jiya, shine yau, shine gobe da yadda Allah. Kuma wannan tsarin da aka taho da shi, ko kuna so ko ba kwa so, insha Allah Abdullahi Abbas shi zai ci gaba da wannan shugabanci.
Baka ji aka ce wai daga can sama ne ma aka turo naku na birnin?
Duk wanda yake tunanin daga sama ko umarni ne daga mai girma gwamna, ba haka ba ne ba. Umarnin gwamnatin jihar Kano ita ce Abdullahi Abbas. Abinda aka shirya shine Abdullahi Abbas. Ba mu da wani shugabanci bayan nasa a jihar Kano.
Sai dai fa Muhammadu Koguna na bayyana haka, sai gashi kuma Habibu Saddam Makwarari, jagoran ɗan mai karas da ɗan mai yalo, na cewa fitowar da Mutari Ishaq ya ka sai yayi ya kauda shakkun tuntsirewar da a baya suke fargabar APC ka iya yi.
Dama tunanin da muke, waɗanda za su ɗora APC a saiti irin su Mutare Ishak, 'yan siyasa gidu waɗanda suka somu daga santsi, su muke so waɗanda za su zo su gina APC a jihar Kano, domin ɗan mai kara da ɗan mai yaro ya sharɓi roman demokuraɗiyya, kuma kowane ɓangare a tabbatar da demokuraɗiyya an ba shi hakinsa, a fitar da jaki daga cikin dama, a taimaki Dr. Abdullahi Umar Ganduje da dukkan wanda yake magoya bayan gwamnatinsa, ba a samu rarrabuwar kai ba. Ga bakanikan jam'iyya gidi, ɗan siyasa ba ɗan awon igiya ba, zai zo ya karɓi shugabancin APC a jihar Kano, zai wa kowane ɓangare adalci. So ake a samu dama ciyaman ingantacce wanda ya san darajar na sama da na ƙasa, wanda ya san darajar wanda ya bauta siyasa domin ya amfana kuma ya amfana. Shi yasa muke farin ciki da fitowar Mutare Ishak a jihar Kano. Mu mun yarda cewar jam'iyyar APC ta samu ubanda zai tattare 'ya'yanta gaba ɗaya kuma ya fitar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga jin kunyar duk wanda ya tsaya takara a jihar Kano, a guji kuma rarrabuwa kai a cikin wannan jam'iyya ta mai albarka.
Sai dai ko da Habibu Saddam Makwarari ke bayyana hakan, sai ga su kuma ahalin gidan Sha'aban Sharaɗa irin su Halliru Man Sharaɗa ya shigo da karatun baya kan Honorable Mutarin zamanin da yake shugabantar ƙaramar hukumar su ta birni da kewaye, ko da yake ya fara da jinjina ga gwaninsa Sha'aban kan aikin titin Sharaɗa da ya kawo musu.
Mutanen ƙaramar hukumar birni, musamman da na Sharaɗaran Kwace Kwaf, suna yi wa jagora godiya, Allah ya ida nufi. Ita dama siyasa kullum muna riga muna faɗa cewa idan za a yi hamayya, a yi hamayya wacce take mai tsafta, saboda ranar yabo. Mutanen da muke tare da su a siyasa a baya sun riƙa ɗauko wannan aikin wanda kowa ya san cewa aiki ne haƙƙin gwamnatin jihar Kano ne ta wannan titin domin nata ne, amma suka riƙa lankayawa shi abin dan a haɗa shi da magoya baya a ce ya gaza. To alhamdulillah, yau dai abubuwa sun faru yadda ake so.
To amma wataƙila ba ka ganin akwai wai alƙawura da yawa da shi wannan gwani naku ya har yanzu an ce an gaza gani a ƙasa?
Dan uwana Ibrahim Sanata ya zo yana ta yabo, yana nuna cewa ya ji daɗi da wannan abin da ya faru. To gaskiya ne, shi isa kullum muke gaya mutane cewa wannan siyasar mutane su kula da ita, domin akwai mutane waɗanda suke 'yan kasuwar buƙata. Kuma sai na ji tsohon jagora na Ƙofar Wambai yana turo yara cewa wai yana neman shugabancin jam'iyya. To ai abin da mutane suke nema a gurinka shine ka fito ka gaya wa mutane wai layin Murtala Sule Garo kake yi ko kwa layin Barau kake yi, domin kada mutane su zo su zaɓi kura da fata akuya. Kamata yayi ka zo wajen jagoran ka Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ka zo ka nemi alfarma cewa ya taimaka maka a wannan harkar domin ka samu dama.
Matashi Halliru Man Sharaɗa kenan daga yankin ƙaramar hukumar birni da kewaye. Daga wannan kuma mu leƙa yankin kudancin jihar Kano da muka karɓi bakuncin matashi Muttaka ɗan Muhammad Gambo, wanda ke shaidawa masu ganin baiken Sanata Kabiru Gaya cewa daga rana irin wannan an kwance musu takunkumin siyasa.
Duniya ta sani, talakawan Kano ta Kudu sun sani yadda kafafen yaɗa labarai suka fito suka faɗi irin ƙudurin da Sanata Kabiru Ibrahim Gaya yake kaiwa a majalisar dattawa, yadda gidajen jaridu suka fito suka faɗi irin motion ɗin da Sanata Kabiru Ibrahim Gaya yake kaiwa. Don haka ba na tunanin akwai wani haifaffen Kano ta Kudu da zai iya fitowa ya kalubalanci Sanata Kabiru Ibrahim Gaya. Local goma ƙwaya 16 da suke Kano ta Kudu, ko ina idan ka je zaka ga wannan aikin sanata ɗin.
Amma ya za ka yi da kuma masu fitowa suna cewa su bai iya sirri ba?
Duk mutumin da yake so ya fito ya rigima da Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, muna gaya masa ya fito mu haɗu a goman ƙarshe. Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya kunce mana takunkumi. Daga yau babu gudu babu ja da baya a cikin wannan al'amarin na siyasa.
Amma baka jin 'yan yankin da suke shiga kafafen yada labarai suna cewa su tun da ya tafi ma ba su ƙara ganin wani aikinsa ba?
Yau Sanata Kabiru Ibrahim Gaya fannin lafiya ya yi fice, fannin hanyoyi ya yi fice, fannin ruwan sha ya yi fice. Idan ka ɗauko wannan titin daga Garko zuwa Kano Garko, ka tsaya ka duba yadda Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya dankara tafkekiyar kwalta. Muna da mutane jajirtattu, mutanen da suke fitowa suke kare mutuncin Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, musamman Nasiru Ejan, Hassan Sadauki Tarauni, Ado Baso. Duk mutumin daga yau ya ƙara fitowa ya taɓa Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, ina tabbatar maka ba da kowa zai haɗu ba, da mu zai haɗu.
Sai dai Muttaka ɗan Muhammad Gambo na wannan sanarwa ne, sai gashi kuma Abubakar Bage garkuwar Fulani ya shigo yana shaida cewa su kan ba wani fata da suke yi wa Sanata Barau Jibrin face likafarsa ta yi sama zuwa lamba 1 a wannan jiha.
Sanata Barau Jibrin Maliya ba jira he iba. To mun tabbatar da cewa shine raba gardaman yan takarar gwamna a jihar Kano. Ba a taba dan takara jajirtacce wanda ya wakilci mutane suka gani hannu ya taba irin mai girma Sanata Barau ba. Saboda ana kiran sanatan Kano ta Arewa, to mu abin da muke kiran sanatan Northwest gaba ɗaya.
Me yasa ya zama sanatan Arewa maso yamma?
Aikin da ya ɗauko tun daga Kano abin da ya shafi Katsina, kaga ya raya jihohin Arewa gaba ɗaya, Arewa maso yamma. To don haka muna tabbata maka cewa a yanzu mai girma Sanata Barau ba wanda ya cancanta ya zama gwamnan jihar Kano in dai ba Barau.
Ba.
Baka jin kuma kallon da wasu ke yi cewar kamar ana takun saƙa tsakaninsa da jagororin jam'iyyar taku ta jiha?
Abun da yasa shi mai girma Sanata Barau baya rigima da mai girma gwamna, yana zaman lafiya da mai girma gwamna, baya rigima da kwamishinoni, baya rigima da malaman Kano da 'yan kasuwar Kano da attajiran Kano da almajiran Kano da talakan Kano maza da mata, kowa zaman lafiya yake da shi. Idan ka ji mutum ya ce ya zo gidan Barau yana rigima da wani, wannan ra'ayin kansa ne, ba mai ra'ayin mai girma sanata ba. 44 local government, mazaɓa 484, rankwata kaf kuri'a Fulani ta mai girma Sanata Barau ce, insha Allahu.
A gabar da Abubakar Bagen ke faɗin haka, a ɓangare guda kuma gidan Sanata Barau ɗin ne ya fara fuskantar zaizayar dakarunsa da bayan wani zaman sulhu da Honorable Murtala Garo ya yi da wasu dakarun da suka samu saɓani da SA Murtala Gwarmai. Daga bisani sun barranta kansu da tafiyar Sanata Barau ɗin, kamar yadda Ado Mai Sabulu Gezawa ke bayyana hakan.
Daman wani saɓani ne ya faru wanda dama can mu uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Muka kawo ziyarar akan cewar irin abubuwan da ya faru da Ɓaleri da wannan gida ake faman satakayya a kai. Ɓalerin nan da shi da su Gwarman nan tun a baya uwa ɗaya uba ɗaya ake, duk abu ɗaya ake wa. Wani saɓani ya zo ya shiga. To mu tafiyar mu tafiya ce wacce ake ganin daraja da mutunci da karrama ɗan adam. To kuma duk abin da ake buƙata, wannan magana da nake gaya maka ita ce gidan Murtala Sule Garo suke da wannan al'ada.
A to kuma daga zaman sulhu kuma sai a ce an bar wani tsagi an dawo wani tsagi?
Ai shine gaskiya. Kai a matsayinka na wannan yake cewar ka san meye gaskiya, zaka ɗau ƙarya ka ƙyale gaskiya?
Ce gaskiya wace ce ƙarya?
Abin da yake taimakawa al'umma da yawan mutane abin arziki da ganin mutane da daraja da mutunci ne, ina ganin shine gaskiya, shine abin da ya dace a yi.
Ba wai ga Ado Mai Sabulu Gezawa ba, shi ma Bala Ƙarfi ya ce dama rashin sani ne ya sanya suka shiga inda ba a ganin darajarsu.
Gulmai ya san ni da Murtala Sule Garo ba jiya ba, ba shekaran jiya ba. Kawai wani abu ne saɓani Allah ya kawo shi tsakaninmu, kuma Allah ya kawo mun yafi junanmu gabaki ɗaya, mun fuskanta mun dawo tafiya amana yadda muka yi da.
Wacce ce tafiyar amana?
Tafiyar Murtala Sule Garo ita muke.
Ta Barau ɗin fa?
Ta Barau mun bata yi. Mun gano dalilin da bai kawo tsakaninmu da su ba. To shine yanzu Allah ya kawo mu dama Gulmai namu ne, ɗan uwanmu ne, aminin mu ne, yaron mu ne, kuma ya zo mun tare mun yi mu baya a saboda mun yafi juna. Mu muna nan tafiya nan ta gidan Murtala Sule Garo 100%.
Kar kuma fa a ji ka daga baya ka dawo ka ce ka koma gidan.
Ai ba na amai illahi, tafiya ɗoɗar Murtala Sule Garo.
Ko wani abin da ka karɓa?
Ai mutunci ya fi wannan abin da za a bani. Wanda aka gyara mun mutunci na nan zan. Inda ba a gyara mutunci ba ina bari.
To amma fa Bala Ƙarfin na bayyana hakan sai gashi kuma Maliyan Wafa Alhaji Auwalu Soja Bakin Wafa ya shigo da jan hankalin gwamna kan waɗanda ya ce suna yi masa roman baka kan wanda ya kamata ya gaje shi.
Duk mutanen da suke cewa 2023 sai abin da kace ko kuma sai abin da Hajiya ta ce, waɗannan mutane, mai girma gwamna, wallahi ba siyasar suke so a ci gaba ba, kawai suna so su ci abinci ne. Mai girma gwamna, ka bar demokaradiyya ta yi aikinta. Abubuwan nan da yawa ka gani na misalai.
Amma baka gani wala Allah a iya cewa wai shi ma yana tare da wancan layin na abin da Hajiya ta ce, domin tunda aka wannan abubuwan ba ji ya fito ya maganta ya ce shi ba tare da wannan tsarin ba?
Tarihi yana maimaita kansa, Mustapha. A gaban ka ne, mai girma gwamna, aka ce dole dole Shekarau sai abin da ice. Shekarau ya ce ga wadda za a yi, kuma aka zo aka ce ba za a yi shi ba. Kai ma, mai girma gwamna, abin nan fa ya faru a kanka, ya kamata i zame maka darasi. An zo an ce ba kai za a yi ba, mutanen Kano muka taru muka ce mai girma gwamna kai za a yi. Yau kuma kai din Allah yi, kuma gashi nan kana wa Kano aiki. Mai girma gwamna, in kana so kai gyara a zaɓen nan da za a yi, wallahi wannan shugaban jam'iyya mai tsiya-tsiya matsala ne a jihar Kano.
Idan aka kaddara shine ya koma kan kujerar ta shugabancin jam'iyya, za ku zauna a jam'iyyar ne ko kuma za ku ƙetara katanga?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ba ma fatan haka. Ai gyara dai mu dai a jihar Kano sai Barau Jibrin, shi yake jika hanta yan jam'iyya, shi za a yi a Kano kuma shi muke goyon baya. Allah ya ba mu nasara.
To sai dai fa Auwalu Soja Bakin Wafar na bayyana haka sai gashi kuma Sale Kala Kawo ya shigo da mamakin masu sukar Honorable Murtala Sule Garo da ke ganin rashin sani ne kawai ke jawo irin wannan magana.
Murtala Sule Galadima Garo, duk irin damar da mutum yake riƙewa ko kuma yake tanada ko kuma yake da ita don ya zama shugaban mutane, mai girma Murtala Sule Galadima Garo ya zama, ba abin da za a iya gaya masa. Mutum.